Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, yau muna Litinin 1 ga watan Rajab, hijira 1444, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu, 23 ga watan ɗaya kenan, shekara ta 2023. A karatunmu na Bulugul Maram, wannan shine zama na biyu daga wato wannan masallaci mai albarka na marigayi Alhaji Hamza Mai Turare da ke Ɗandinshan Yamma, filin Kuli Goma. A kafin mu fara, akwai ɗan uwa mai ƙoƙari, wato Said Zaharaddin, wanda shine mai tura karatuttukan nan dukkan wasu groups na Telegram da kuma na WhatsApp. To yanzu WhatsApp ɗin an sami ɗan tsaiko ta yanda akwai wani WhatsApp da ake amfani da shi wanda za a iya yin makin a tura abubuwa lokaci guda. To yanzu shi wannan WhatsApp ɗin da ake ba a iya tura makin fiye da group biyar. Don haka da Allah muke kiran 'yan uwa su yi haƙuri su bubbuɗe Telegram ɗin nan. Telegram ɗin ya ɗan fi WhatsApp wato abin nan damammaki. Na farko dai, shi Telegram ran da ka shiga, duk karatun, duk abin da aka saka a cikin group ɗin, ko da baka nan, to wato daga ka shiga ranar duk zaka iya komawa ka gansu, ba a wuce ka ba, saɓanin shi WhatsApp. Saboda haka kaga ba yanzu in ka zo baka yi karatun wancan satin ba, sai ka shigo group wannan satin, to sai ka dinga bibiyar shi kana cewa ya turo maka na wancan sa. In kwa ta Telegram ne, da ka shiga kana hawa sama zaka ga karatun. Saboda haka ita wannan makaranta tana da a Telegram har guda biyu, kuma a ƙarƙashin wannan karatun da muke yanzu za a ga bulin layi na rubutu har guda biyu, wanda wannan duka link ne da zai kai mutum cikin group ɗin wannan makaranta kai tsaye, ta yanda karatukan da muka yi na shekara 3 baya da kuma wanda ake yanzu duka mutum zai tadda su insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu ya datar da mu. A wancan satin mun ɗan yi shimfiɗa akan wato yadda ma aka yi ilimin hadisi ya samu, da yadda aka yi aka rubuta ilimin hadisi, da mas'alar shi rubuta ilimin hadisi da a cikin musulunci, domin mun ji riwayoyi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa wanda ya rubuta wani abu ba Alƙur'ani ba daga gurinsa, to ya goge. Kuma mun ji dalilai da malamai suka faɗa dangane da abin da ya jawo lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a rubuta ilimin hadisi. Sannan a taƙaice mun ji tarjamar shi mai littafin, wato Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani kenan, wanda ake masa laƙabi da Khatimatul Huffaz, wato wanda a ilimin hadisi bayan wucewarsa malamai suke cewa ba a ga irinsa ba. Sai to shi wannan littafi Bulugul Maram littafi ne da Allah ya sa masa albarka. Ƙalla ka ga zaure na ilimi da ba a karatunsa. To wannan alama ce ta ƙabuli, ma'ana Allah ya karɓi aikin kenan. Da yawa akan yi littattafai, akan yi rubutu, amma ko labarin sunansu ba za ka ji ba, ba su samu ƙabuli ba, ba a karɓa ba. Wani kuma dai Allah bai sa mu abun ƙabuli ba, don haka sai ka ga ba za ka ji zancen su ba, ba za ka abu ba. Saboda haka to littafin Bulugul Maram yana ɗaya daga cikin littattafai da Allah ya sa musu ƙabuli, ya sa musu karɓuwa, ake yin isti'ana da shi gabacin duniya da yammacin duniya. Ina ƙoƙari mu ɗan yi wato yi magana taƙaitacciya akan manhajin mai Bulugul Maram sanda fitowa.
Akan manhajin mai Bulugul Maram, wato irin tsarinsa a cikin littafin. Saboda haka sai na ga wata risala da aka rubuta, aka nemi shahadar masters digiri da ita a can wata jami'a mai suna American University a can Ingila. Manhajin Bulugul Maram, kuma ɗan Najeriya ne ya yi rubutun, ya nemi wato masters digiri, ya samu masters da shi. Ya bi littafin nan tun daga muƙaddima har zuwa ƙarshe, ya fitar da tsari na shi Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani tun daga kan kalmar muktasar da ya ce wanda za mu karanta a muƙaddima yanzu, shi taƙaitawar me yake nufi da taƙaitawar, yaya tsarinsa yake wajen wato rinjayar da wani ra'ayi akan wani ra'ayi, ko da kwa ra'ayin na mazhabarsa ne, shi ba Shafi'i ne. To akwai gurare da aka samu a cikin Bulugul Maram gunda zai nuna cewa ra'ayin wato wadda ba mazhabarsa ta ɗauka ba ya fi na mazhabarsa ƙwari, sai ya faɗa, yawwa, ya rajjahar da shi akan ra'ayin mazhabarsa. Sannan wajen faɗar matsayin hadisi, wani hadisi sahihi ne, wani hadisi da'ifi ne, wani hadisi ga matsayinsa. Sannan ƙoƙarin wato hadisi in yana da wata riwaya wato wadda za ta ƙara sharhin abin da yake cikin hadisin, za ta ƙara sharhi, za ta ƙara bayani, to sai kawo riwayar. Ta yiwu riwayar da ya kawo ta farko ta game, to sai kawo wata riwaya wadda ta ɗan keɓance, ko kuma riwaya wadda ta keɓance sai kawo kuma riwaya wadda ta game, duka dan dai fa'idantarwa. Saboda haka Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi amfani da salo da ƙwarewa wajen tattara shi wannan littafi. Kamar yadda na faɗa a ɓangaren al-iktisar, taƙaitawa kenan, wani lokacin hatta su Bukhari ɗin da Muslim sai ya zama ba za a faɗe su ba, sai a ce walahuma min hadisi kaza kawai, na gare su Bukhari da Muslim ɗin. Sannan tsarin idan ya kawo hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, idan a gaba ma hadisinsa zai kawo, to ba sai ya kuma cewa wa an Abi Hurairah wa an Abi, sai ce wa anhu radiyallahu, wa anhu radiyallahu anhu, yawwa, duk saboda takaitawa. Saboda haka wannan yana daga cikin manhajinsa na iktisari. Saboda haka wa lahuma, wa fi riwayatin lahuma, haka wa lahu min hadisi wani, haka zaka ji. To sannan yana bayyana wato matsayarsa akan isnadin hadisi ko ingancin hadisi, sai ce rawahu wani, sai ce bi isnadin sahihin. Wato a gunsa ya caka, wato ya yi cikin ɗin mazajen hadisin nan karɓaɓɓu ne, zai faɗa ya ce bi isnadin sahihin, bi isnadin hasanin. Ko yana kuma da ra'ayi na rinjayarwa, ya kawo hadisi wane ya ce zai ce, amma dai abin da yake mafi rinjaye in aka ce wato maganar annabi ne, sai ce wasu sahihu annahu mawqufun. Misali, abin da ke ingantacce a maganar sahabi ce, amma an ɗaga ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam maganar bata inganta ba. To yana da wannan ra'ayin wanda ɗalibi mai bincike akan wato malami zai gane irin wato yalwar da yake da ita da kayan aiki wato na ilimin hadisi. Shi Alhafiz
Wato wannan katimatul huffaz ɗin an
yawwa, za ta fito fili, tabbas abin zai bayyana ga ɗalibi na ilimi ko mai bincike ya gane cewar eh, ba shakka ba da'awa ba ne ba, eh, akwai kayan aiki lallai.
ba da'awa ba ce. Inda za a bibiya da kyau akwai aiki.
Yawwa, to shine sosai kuwa. Saboda haka littafi ne mai albarka, kuma idan aka yi masa kyakkyawan fahimta, to dai al'amura na addini, na ibada, na farilla, to ɗan abin da zai maka fauti kam wato bai da yawa. Duk masail in Allah da wanda suke na wajibi ka san su, to a cikin wannan littafin za ka san su. Mas'alar tsarki, mas'alar sallah, mas'alar azumi, mas'alar hajji, mas'alar zakka, saye da sayarwa, buyu'a kenan, wanda ya wassa'a a ciki, da kuma mas'alar aure da mas'alar saki shi ma. Sannan kuma Aka tsallaka ɓangaren jinayat, harkokin laifuffuka na jini, na ƙisasi. Yawwa, aka tafi shi kansa matsalar alƙalancin haka, har a ƙarshe aka rufa da kitabul adab, su kuma ladubba, ya za a ci abinci, ya za a zauna da ɗan uwanka musulmi lafiya, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza, haka dai. Saboda haka littafi ne da idan mutum ya masala shi, to za ka ga cikakken musulmi wanda wato shari'a take so a ga mutum a irin wannan gabas.
Alhamdulillah. Gabas.
Da haka kuma littafin, kamar yadda na faɗa, Allah ya sa mai albarka, kamar dai littafin Ashfa, kaga littafi ne da Allah ya sa masa kabuli, Allah ya sa mai karɓuwa.
Gaske gaske.
To kaga kamar Riyadu Salihin na al-Imam Nawawi, littafi ne da Allah ya sa masa karɓuwa, ya sa masa kabuli. Da haka su idan sun yi abin da suke so, dama Allah ya karɓa. In Allah ya karɓa, da yawan bayan Allah suke yin littafi ne su kunshe su ɓoye, su ce Allah in ka karɓa ka fita da shi.
Shi yasa ya ce la yastagni an ar-raqib ar-raqib
Arragibul muntahi, ƙwarai kuwa. Eh, wanda yake mai kwaɗayi, wanda ya isa mutuƙa cikin kwaɗayi, ba zai wadata ga littafin nan ba, kuma Allah ya biye masa akan abin.
Wane mutum? Duka wannan tafsilat ɗin suna bayyana kansu.
Suna bayyanawa sosai kuwa. Da haka wato muna roƙon Allah ya mana buɗi a ciki, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji na abin da aka ƙunsa na hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace Bismillahir rahmanir rahim, wa ma atakumur rasulu fakhudhu. Eh, wato abin da ake kiransa wato bara'atul istihlal, haka mu ɗaliban Arabiya ake cewa bara'atul istihlal, wato abin da za ka yi magana a kansa tun a kalma ta farko ko jumla ta farko da ka fara amfani da ita, mutum zai gane cewar wannan littafin ga inda ya dosa.
Na'am.
Yana kawo ayan nan da ya ce wa ma ata kuma rasulu fa khuzuhu, abin da duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, inji Allah, ku riko da shi. To daga jin wannan ayar ka san wannan littafin ina ya dosa. Yawwa, littafi ne, ishara ce babba.
Ishara ce babba wanda ya fahimci.
Yawwa, to wannan shi suke cewa bara'atul istihlal, wato ƙwarewa wajen buɗe zance, kana buɗe magana a san inda ka dosa.
Na'am, na'am. Na'am.
Saboda haka wannan aya kai tsaye umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana da wato yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Wannan aldin ita suke cewa istigraqul jinsi, wato bata bar komai ba, duk wani nau'in yabo ya tabbata ga Allah. Yayin da bayi suka gaza yaya za su yabi Allah, yaya za su gode wa Allah, to sai Allah ya ce ƙulu alhamdulillah, ku ce alhamdulillah. In za ku yabe ni, in za ku gode min, ga kalmar da za ku faɗa, alhamdulillah. Domin bayi ba za su iya wato gode wa Allah mutuƙar godiya ba. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da Allah, ya ce la uhsi sana'an alaika anta kama asnaita ala nafsika. Ya Ubangiji, ba zan iya iyakance yabo gare ka ba, a ce ne maka yaban da na ƙure, ba zan iya ba. To ya abin yake? Ya Ubangiji, kana nan yadda ka yabi kanka. Yau kai ne kawai ka iya ka yabi zatinka, kai ka sai da to kana nan yadda ka yabi zatinka, amma ba zan iya iyakance yabo gare ka ba. Da haka dukkan yabo ya tabbata ga Allah. To ita bismillah da alhamdulillah, an yi riwayan hadisi, duk da hadisan kowace hanya ba sa kuɓuta daga rauni, amma dai za a samu malamai sun karɓi hadisan da ƙabuli. Shine hadisan da ake riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk zancen da ba a fara shi da bismillah ba, to fa huwa aqda'u ko fa huwa abtaru a wata riwaya, wato yankakkiyar albarka. Wannan abu, duk wani al'amari mai alƙadari da za a fara shi ba a fara da bismillah ba, ba a fara da godewa Allah ba, manzo Allah sai ya ce wannan an yanke albarkarsa. To shi yasa duk sanda za a fara littafi za ga Bismillahir rahmanir rahim kuma alhamdulillah. Yawwa, to dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Sai ya ce ala ni'amihi, afsa ni'imominsa, jam'in ni'ima ko eh ni'imatu, wato ni'amu jam'u ni'matin.
Yawwa, da haka to duk yabo ya tabbata ga Allah a bisa ni'imominsa. Ni'imomin nan na Allah wadda Allah ya ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Eh, Allah ya ji kan shi Mala Adamu tagwayen gida, ya ce a lura, ya ce ni'imatallahi, Allah ya ce ba ni'amu ba, yawwa ba ta yi ba, ni'imatallahi. Eh, ya ce ba wai ni'amullahi ba. Yawwa, wa in ta'uddu ni'amullahi ba haka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Ni'imar Allah ƙwaya ɗaya tak dan sigan mufaradi.
Ta zo da sigar mufrad.
Sai ya ce yanzu in aka ɗau ƙwayar ido, ni'imar ido, to ba za ku iya iyakance ta ba. Ya ce ka ga ja, ka ga fari, ka ga baƙi, ka ga roɗi-roɗi, ka ga shuɗi, ka ga duk da ido za ka gani ka bambance waɗannan alwanu ɗin.
Kaga abin da ba za ka ce meye ba.
Ka ga abin da ba za ka ce me ba, ka ga abin da ka gane, ka ga abin da ba za ka iya gane shi ba. To da haka duk da ido, harshe wannan ka ɗanɗana mai zaƙi, ka ɗanɗana mai tsami, ka ɗanɗana duk da harshe za ka yi tafiya. Ce shi yasa Allah ya ce kowace ni'ima ɗaya ta tasa in ka ce za ka tsaya ka iyakance ba za ka iya ba. Eh, ce shi yasa ya ce ni'imatallahi ba ni'amallahi ba. Eh, haka ya faɗa a tafsiri radiyallahu anhu. Amin. To shine ala ni'amihi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah bisa ni'imominsa. Ni'imomin nan az-zahirati wal batinati. Ni'imomin akwai wanda suke a zahiri, a fili. Ina misali, kamar musulunci, kamar yassari arziki, kamar kyautata sura. Wannan duka ni'imomi ne na Allah. Eh, sawwarakum fa ahsana suwarakum. Yawwa, Allah ya suranta ku, ya kyautata surarku. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Eh, mun halicci mutum, inji Allah tabaraka, a cikin mafi kyawun daidaito. Da haka ni'imar musulunci ni'ima ce ta fili, domin shi al-islam huwa taslimu zahir, miƙa wuya a fili, mutum ya faɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sai sa faɗar haka shine yake mai da mutum musulmi. Yawwa, abin da yake kowa baɗini ya ɓoye wannan kowa shi da Allah. Amma dai mu abin da aka ce mu ce a zahiri, mu ce masa musulmi ne. Ce ai ya ɓoye wani abu a ransa, a kai wa yake ka keta zuciyarsa ka ga me ya ɓoye. Ko sai na Usama bin Zaidin, Allah ƙara masa yadda, ya a yaƙi, an kwafsa yaƙi, akwai wani kafiri sosai sadauki, ya zubar da sahabbai da yawa. Saboda haka sai Allah ya ba su dama suka bi shi, suka tarba shi a wani lungu, suka buge makaminsa. Kaga sai tafiya lahira. Ya daga, yawwa, an daga makami zai sun daga za su kashe, sai ta yi la ilaha illallah, sai ya faɗa. Shi wancan balansare mutumin Madina sai ya kame, shi kenan wannan ya ci bilis. Saboda haka shi kuma sai na Usama sai ga ina ya za ka kashe wani, ka kashe wani, yadda muka zo mun buge takobinka za mu kashe ka kuma ka abu, kawai ya kashe shi. Da aka dawo daga yaƙi, aka zo ana faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin nasara da aka samu a yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato fuskar tana ƙyalƙyali, ka san dama haka suka ce in Annabi sallallahu ana abu ya faranta mai, za a ga fuskar tana ƙyalƙyali alaihi salatu wasalam. Yace kawai sai kuma aka ce to ai ga kuma abin da ya faru. Eh, sai dan da nan sai aka ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canja. Eh, sai ce Usama, a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha, ka kashe da manzo Allah ya faɗa su uku. Sai ce ya Rasulullah, ya faɗa ne don tsoron mutuwa. Manzo Allah sai ce ya halla shaqaqta an kalbi, me ya hana ka fasa zuciyarsa ka ga don tsoron mutuwa ya faɗa? Ka fasa zuciyarsa ne ka gani? Ya ce to ya Rasulullah, a nema mun gafara. Ya ce to ya zan da la ilaha illallah in ta zo tana nema ta neman lauya a ranar alkiyama, ka kashe mata mai la ilaha illallah, in ta zo tana man lauya ya zan da ita?
Wani mutum.
Sai na Anas Usama ya ce wallahi sai da na burin ina ban shiga musulunci ba sai a ranar, saboda tashin hankalin da ya gani, an kashe mai la ilaha illallah da ya faɗi ta ƙwaya ɗaya bayan ya kakkashe musulmi.
Sai nan nan.
Saboda haka shi musulunci kawai a fili yake, musulunci a fili yake. In mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to shikenan, sai ya aikata abin da zai warware ta. To wannan shine, yawwa, sai ya aikata abin da zai warware ta. To ni'imar Allah ta fili kamar musulunci, Kamar hore arziki, kamar kyautata sura. Hore arziki, ci da sha da sutura duka arziki ne, da gurin zama. Ubangiji ya hore a ci. Ba wai in an ce hore arziki yanzu wani sai ya tunanin a ai kai kuɗi, kana da kuɗi kana A'a, ai a hore ma ka ci ɗin.
Fadda ba.
Wani yana nan da kuɗin da komai da waye, amma ba a hore cin ba, bai isa ya ci ba. Sai dai ƙarshe a sa masa wannan ta hanci, roba ta hanci, ta ƙarƙashinta za a dinga ɗan tura saƙon abinci, amma dai abincin ya bi ta baki mutuwa zai yi.
Da yawa da yawa shi definition ɗin ba a bashi haƙƙinsa. Shi sa sai ya taƙaita a takure shi wuri guda.
Yawwa, sai a takure shi guri guda. Yawwa, kawai in an ce arziki wani kawai gani yake mai mota, mai gida, yawwa shikenan shine wannan arziki.
Kasuwa a yalwata shi. Gida, mota, kasuwa, komai dai.
Lafiya, rahatul bali, yau ka ji za ka kwanta, ka kwanta, in ka zo bacci da ka kwanta za ka yi bacci lokaci guda. Wannan shi ma wata falala ce. Yanzu wani idan ya zo sai ya ci abinci, sai ya sha magani zai iya bacci.
Na wannan ma yayi.
Amma wani yanzu aka zo aka ce wai ana mamaki, wai wani ya ce ya kwanta yana ta abu bacci baya zuwa, sai ya ta mamaki, ya ce shi duk sanda ya zo bacci kawai in ya kwanta, in dai baccin zai kawai zai baccin. To kaga wani shi yanzu wannan yake ta laluba da kuɗinsa, abin ya gagara, kai kuma gashi available kana wannan.
Zai bacci sa lafiya.
Zai baccin sa lafiya kalau. Dan haka ni'imomi na Allah Tabaraka wa ta'ala ga sunan ba za ka gane, shi yasa aka umarce mu da mu kalli wanda yake ƙasa da mu a arziki, kada mu kalli wanda yake sama da mu. A duk yanayin da kake akwai wani yana nan a ƙasa da kai, shi abin da kake kai shi nan yake so ya zo, shi in ya zo nan falillahi alhamdu buƙata ta biya. Yawwa, to ka gani, da haka ni'imomin Allah na zahiri wal baɗinati, da kuma ni'imomin Allah na ɓoye, su kuma shine ni'ima da Allah ya yi ta suturta maka zunubai da aibobi da al'aura. Kana nan ka fito mu'azzami muhtarami a cikin al'umma, abin girmamawa, abin bawa alfarma, ana zubewa, ana wannan. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala zai dan nuna wa masu wannan girmama kan da zube maka, da zai dan nuna musu wani dan ƙaramin aibinka, yau wani dan haƙiƙa yana dan baje musu kaf za a watse a baka.
Wani nau'i na hakikar ka. Ai yadda ka san tarbiyya. Subhanallah, subhanallah. Ai ƙwarai. Tarwatsi ke.
Wata rana Zulfa Arifi Shehu Gibrima radiyallahu ya zo nan, saboda haka sai aka taru ana gawa ne, ga shehuwa ne, ga shehuwa ne.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Sai ta yi da wani hadimin sai ce bara mu fasa su, bari ka ga yanzu zan fasa su. Kawai sai ga mai sai da tsire dama a kasuwa ne, ko kasuwar Kurmi wannan, sai ta yi kira mai tsire, kai mai tsire zo zo, ya sauke nawa ne, ya ce kawo, zai zuge, ya ce a ba ni nan, ba na a tsinka. Yana karɓa haka ya ja haka sai aka hau, sai aka fara kallon kallo, wai duk yanzu Shehu Gibiri wanda ake kallo kaza ka gan shi ya zo cikin mutane a kasuwa yana ta, sai aka fara zara jiki. Su wannan gaba ɗaya wancan darajar
Su ne a wajen. Kamar an zubar da ita. Ya zubar da wata sufa ta nau'i 'yan tasha.
yawwa an yawwa shikenan kawai sai aka watse. To irin wannan fa kaga abu ne da ke halali ne a gunsa da waye da waye, ja'izi ne. To ina ga Allah kuma ya fito ya bayyana wani abin da yake kuma zunubi ne tsakaninka da shi, ya maka sutura.
Da gaske.
Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari rahimahullahu ya ce wailul liman taraka yaqinahu li zannin nasi fihi. Yace kai can wanda ya bar yaƙininsa saboda zaton mutane cikinsa. Kai sanin ka ba ka da kirki, kai akan kanka wannan yaƙinin ka ne, ka sani, ka san me kake yi, wannan yaƙini ne ba labari ake baka ba.
Ka san haka.
Su kuma mutanen da suke girmama ka suke azzama ka, su kuma zaton alheri suke maka. To da suka tashi suna yi maka wannan girmamawar, sai ka bar yaƙininka da ka san fa kai baka da kirki, sai ka tafi zaton su da suke maka, ka ɗauki kanka suna cewa mai kirki, kai ma ya ka bi su, kai ma mai kirki ne, kai mu je ce to kai canka Allah wadaranka, in ji Ibnu Ata'illahi.
Tare da cewa bisa hakika ka san kai aka san haka ne.
Kai bisa haƙiƙa ka san haka ne, akasin haka kake, yawwa, wanda su ba su da shi.
Aka san haka ne. Kana da wani ilimi
To kai can wanda ya bar yaƙininsa, duk abin da suke maka na itirami, ka sani cewar jamalar sutura ce ta maulanka, Ubangijinka kenan. Da ya so ya buɗe musu wani ɗan ƙofa ɗan ƙarama a cikin jibga-jibgan ƙofofi da kake da su. To shi yasa nan ni'imar Allah kenan ta baɗini da ya wajaba mu dinga gode masa a kanta, domin shi sattarun za ka yi aibi, za ka yi aibi, ya fa san ka yi, amma ya hore maka bayinsa, ya nuna musu wata fuska daban ba fuskar da shi ya san ka a kanta ba, saboda karaman minhu wa luɗufan minhu tabaraka wa ta'ala.
Wane mutum? Wane mutum?
Don haka ni'ima ce ɓoyayya wannan, wanda annabawan Allah alaihimus salam su ne aka musu katanga da wannan, su mukhlasina ne fili da ɓoye, ba zai yi wata mukhalafa ta sarayuta cikinsu ba, ma'asumai ne su, Allah ya kiyaye su.
Haƙƙinsu.
Banda su, to ba wanda ya saluma wannan, ba wanda ya tsallake wa wannan imtihani.
Ba tsallakewa ne.
Shi yasa babu ganganci ka dinga ganin cewa kai yanzu ka kai wani mataki da ka wuce wani imtihani. Wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. Akwai mutane da yawa da suka dinga ganin cewa su sun wuce matakin Allah ya jarrabe su da harkar gwamnati, sun wuce wannan, saboda wani mataki da suke ganin sun taka a kusanci da Allah ko wata ibada ko wani ilimi ko wani waye. Amma kuma sai Allah ya gwada cewa a'a, shi ba a yi ma haka.
Wanda hakikar wannan ruɗu ne.
Ruɗu ne, ruɗu ne. Ba wata jarrabawa da aka yi wa wani a rayuwa da kai ka wuce Allah ya maka ita.
Babu, babu, babu.
Don haka in ka san haka sai ka bi a hankali, sai ka bi Allah a hankali, sai a ce da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina kuzu hizrakum, yawwa, ku yi taka tsantsan, yawa yuhazzirukumullahu nafsahu. To in ka ga haka to sai ka yi taka tsantsan, Allah yana muku kashedi ku kiyayar, to sai ka kiyaye Allah. Ba wani mataki da ka wuce. Annabi Yusuf alaihi salam shekara nawa a prison a duniyar Allah a wannan lokacin irin Annabi Yusuf waye?
Wane mutum? Ba bayan ƙasa?
Amma kuma sai gashi an ɗaure shi a prison tsawon shekaru. Abin da ya ce uzkurni inda rabbika, ka tuna wa mai gidanka cewa akwai wani da aka ɗaure shi da zalunci. Wannan da aka yi Allah ya ce to bari sai an ƙara zama, falabisa fi sijni bid'a sini.
Bida sun na.
To wanda ya san Allah haka yake, kuma wanda suke kusa da shi yake musu haka, to kai kuma yaya?
Wane mutum?
Shi yasa wanda ya san Allah ya gan shi yana bi a hankali, yana taka tsantsan. Allah ba mu sanin Allah. To ni'imomin nan muna gode wa Allah, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya ce ni'ima ta fili da ni'ima ta ɓoye. Sannan ƙadiman wa hadithan, da daɗaɗɗiyar ni'ima da kuma sabuwar ni'ima. Wacce ce da daɗaɗɗiyar ni'ima? Tun yau, to ni'imar da Allah ya maka tun a alamul arwahi, ko kuma ka ce mafi nisa daga wannan, tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar yadda hadisin Abu Dawud ko Tirmizi suka rawaita. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta abin da zai kai ya komo a cikin halitta tun kan ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Tun kan ai sama da ƙasa da shekara 50,000, a lokacin Allah ya ce ga wani, sunansa wani, ran kaza za a haife shi, zai rayu a guri kaza, kuma zai bauta mana, kuma zai mutu da imani, kuma za mu sa shi a aljanna.
Wane mutum? Wane mutum?
Wannan ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba da shekara 50,000. Ba kowa ba komai sai ilimin Allah, Allah ya tsara haka. To me kawa Allah ya yi maka wannan a lokacin?
Wannan rigaya.
Yau wannan rigayen da ya maka, me kai masa?
Ya aka yi?
Kaga wannan sai ya sa ka ga yawwa, sai ya sa ka ga ashe wannan ibada da kake yi kawai, wato kai dai ka san baka isa ka biya abin da aka maka ba, dan tun baka yi ta.
Da zai zama compensation.
To wannan sa'adar me kawa Allah ya baka ita, baka yi masa komai ba. A'a, tsantsar falalarsa ce da baiwarsa ya maka haka, aka yi ka cikin musulmi. Inda ya so sai ka ji ana ce maka Iyacitu ko Kiristofa ko Osande ko Ogin Ngozi ko wace, haka dai zaka ji mutum ana kiransa da wani suna.
Alallai.
Kuma a gun Allah Da a kirawo ka Ngozi, da a kirawo ka Abbasu a gunsa, shi ya maka duk ɗaya ne.
Akan kallon wani lokaci ina yin kallo haka.
Na'am. Na'am.
Na kalli TV na ganin a sharare na mutanen zamani.
Yawwa.
Nakan tausaya in ce yanzu abin da ake nema a wurin mutum nan su ma ake nema a wajen amma ba su ma Eh, ba su ma sani ba.
Haka yake, amma su a cikin gafili ne su. Ba su ma sani ba, suna cikin rafkana, ulaika humul gafiluna mala. Ba a san da Allah ba san kawai su abin da suke gani warai in hiya illa hayatuna dunya kawai, ba wata rayuwa, wannan ita ce kawai rayuwar mu, a nan za mu rayu mu mutu, amma wani abu za a tashi ba a yi wannan ba.
Amma su
Shi ba sani ba.
Saboda ba su san gaya.
Shi yasa idan mutum ya ji zai wata kawo da ibada, ko ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ko kana wata azumin ka na Litinin da Alhamis, ko kana wasu nafil, to baka san Allah ba.
Mm.
Dan da kai da aikin duk shi ya halicce su. In ya so ba wannan aikin za ka yi ba, in ya halicce ka sai ya haɗa ka da ganga ta maroƙa ɗin nan, ita ma aiki ne.
Aiki.
Eh, aiki ne.
Aiki.
Da haka sai ya sa ka karataya ta a hamata, ka wuni kana buga ta, billahi azim, kuma sai ka buga dole, kuma ba lada, ka yawo ka wuni kana yi.
Sai ga
To ashe ba burgewa don ka zauna ka tashi kana azumi.
akan kallon ma'aziratan, akwai yiwuwar ka ce masa dan da kake buga wannan abu ba za ka huta ba, ya ci gaba ya ci.
Na'am. Yawwa. Ƙwarai kuwa, sai yana ganin kai maƙiyinsa ne.
Ban gane wani ba suna ba.
Maƙiyina ne, sai da ya zo yake so ya raba ni da abin da nake cin abinci. An fahimta?
Ina samun shaƙar da jin daɗi. Shi kuma yana cewa bari.
Ana samu. To dole kuma yi, saboda ita aka yanka masa, kuma wallahi sai ya fi.
Saboda kaza da aka yanka masa. Allah ya bani ba.
Amin. To kai kuma da Allah ya sa ka za ka tashi kai sallah da daddare, har ya baka dama za ka yi azumi Litinin, za ka yi azumi Alhamis, za ka yi ko azumin kwana 3 a duk wata, za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, za ka yi istighfari, za ka yi hailala, za ka yi zikirori, za ka yi sadaka, za ka yi abubuwa na alheri. To kada ka taɓa ruɗuwa, kada ka taɓa ganin kanka a cikin al'amari.
Mm.
Ka dubi mahaliccinka wanda ya yi wancan maroƙin ya yi ka, shi da ya yi maroƙin can shi ya yi ka, shi da ya haɗa wancan maroƙin da wancan gangar, kai kuma shi ya haɗa ka da azumin nan da wannan ibadar. To in ka tashi kawai sai ka risina, sai ka ce Allah na gode.
Mm. Da gaske. Wato a kalle shi a matsayin istighfari ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Istifa'i ne daga Allah, zaɓi ne yawwa da ya yi halitta kawai sai ya raba su biyu, kawai ya ce nan dama nan hagu, an gama, ba kuma wanda ya isa ya canja masa.
Istighfari Mm.
An yi an gama, qada ma qada wa fasala ma fasala, falam yabqa illa rida wa taslimu li madaril aqdar. Ya hukunta abin da zai hukunta, ya rarrabe abin da zai kawai ka sunkuya kawai ayi inda aka ga dama da kai, ka sunkuya. In kaga ka shiga kogin ayyukan alhairi ka dulmiya, ita gode masa. In ka waɗa ɗaya ɓangaren, ita istighfari kai ta tuba, haka yake so tabaraka wa ta'ala. Saboda shi zunubin wani lokacin an haɗa yana sa ka rage ganin kanka, ka rage ganin isa da takama da abu. An fahimta? To da haka ba a ujubu kenan, wato ganin ibada kai wani na daban ne, za a taho sallah, za a yi wani na musamman ne, ba haka ba ne.
Wani na musamman ne.
Allah ya ga dama yana juyawa, kana na musamman ɗin ya mai da kai can.
Abadan ana so a kalli asali.
To shine kadiman kenan. Wannan ita ce ni'imar da Allah ya mana tun ba mu, ya riga ya hukunta haka. Shi fa sa'idu man sa'ida fil azal, mai arziki wanda dama tun can an rubuta shi. So da haka wasu suka rage suka ce a alamul arwahi, domin rayuwar nan ba fa iyakarta kenan ba, wannan rayuwar ba ita kaɗai aka yi ba. An yi aduwaru malam iri daban-daban daban-daban. Akwai lokacin da rawuka ne muka rayu ba wannan jikin. Ai shi wannan jikin shine bala'i ai.
Gaskiya ne.
Eh, shine bala'i, shine masifa wannan jikin, saboda shi ƙasa ne, yawa daga ƙasa aka yi mu.
Shi ne ƙwarai, da shi ake yi.
Saboda haka shi abin da yake so a ci, a ƙoshi, a sa riga mai kyau, a ji daɗi, a hau mota, a gina gida ƙato, a yi bacci.
Wato an yi musharaka nan da dabbobi.
Yawwa, da kaga wannan an yi musharaka da dabbobi. Saboda haka shi kuma ruhi, shi kuma Alawi ne, ahalin sama ne, su ahalin ƙasa ba ne.
Wato shi ruhi ahalin sama ne.
To da ke Allahn gwani ne, sai ya haɗa rai da jiki, ya ce a rayu guri guda. To abin da ake so, shi rai ya rinjayi jiki. Idan rai ya rinjayi jiki, sai ga mutum ya zama kamar mala'ika.
Da gaske.
Alhamdulillah.
Ƙwarai.
Yawwa, in rai ya rinjayi jiki. Idan kuma jiki ya rinjayi ruhi, ya ga mutum ya zama kamar shaiɗan.
Ƙwarai.
In bala'in ya bala'i, shedan ma ya dinga tsoronka, saboda abin da za ka yi ba zai iya ba. Yawwa, to shine ko bala'i ya bala'i, ya san wutar da za ka kunna shi ba zai kunna ta ba. Ya bakka ya tafi, ya tafi.
Idan aka zo aka sake kiran nan mutum in ya zo ya kulla abu ya kulla abu, kai aka zo ana faɗa abu sai ga wai mutum ne ya
Yawwa, sai ka ga wannan wani mutum ne ya iya haɗa wannan ulumbitan. To da haka yadda al'amura suke tafiya kenan. Tun wuri ka gane kanka, ka gane waye kai, ka gane menene matakin da kake kai. Saboda haka ka san kuma Ubangijinka, ka kuma san baye bayan da ya maka. Saboda haka su sufaye kullum abin da suke so su koya maka kenan. Kada ka taɓa ganin kanka a cikin ibada. Ka taɓa gani, kana ganin kanka ka waɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna zunubi ba da na tsoron muku abin da yafi zunubi matsala. Yace shine al'ujub, jiji da kai. Shi jiji da kai ba a gurin mutanen banza ake samun sa ba, a gurin mutanen kirki yake. Nan ne meye mu da kana kallo kai ka taso ana yin asalatu ka fito, dama ka yi qiyamul laili ka zauna kana jiran asuba ta yi, asuba tana yi ka fito. Saboda haka ga wani can kuma ka baro shi yana ta sharɓar bacci, sai safiya ake tashi ayi alwala. Saboda haka kai kullum kana kallon kai kafi wannan
Saboda abin da yake aikata kai kuma da abin da kai kake aikata.
saboda abin da yake kai kuma saboda abin da kake. To wannan shine asalin abin da mai ahalari ya hana wa ru'yatul fadli alal ghairi.
Alal khair.
Kar ka taba ganin kafi wani, kar ka taba gani kafi wani.
Wancan ya tabbatar sa wannan ya ta ibada, kuma kai ta ibada.
Yawwa, kai ta ibada ka, kar ka taba gani.
Kai ta dalili.
Saboda shi falala Allah yana yin ta ne wanda ya so. Kai da aikin da waye ta yi wancan din yana da wata hasla, yana da wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya Allah yana son ta.
Allah ya wani
Yawwa, da ita sai ya ba shi darajar da kai bai baka ita ba. Sai
Kuma shi aikin wanda da kake ma mujarradin aiki. Domin shi aiki yana da implication cewa ya ba aikin ya karɓi.
yawwa, yana da mataki-mataki, ya karɓi an karɓa da ikhlasi ba ikhlasi, ka gani? To don haka a gane ni'imar Allah ta fili da ta ɓoye, wato daɗaɗɗiya da kuma sabuwa. Sabuwa da muke cikin ta ko da yaushe ga ta nan, al'ijadu da al'imdadu.
Na. Da na.
Duk sakan da yake motsawa ane mana abu biyu, wato ni'imar samarwa da kuma ƙara.
Na.
Muna samuwa, muna samar da mu, ana ƙarar da, ana ƙara mana wannan. To Allah ne ke mana haka. Wannan ijad da imdad ɗin da an yanke shi shine mutuwa.
Shi ne.
Ana tara ruhi shikenan sai mutum ɗak sai a ji babu shi.
Ya wuce.
Yawwa, to ita ma ni'ima ce, domin ƙara kan da ake kana ƙara samun wani time da zaka ƙara bauta wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu roƙi mu mutu. La yatamanna yanna ahadukum al-mauta li durrin nazala bi. Kada ɗayan ku ya sake ce ni wallahi da ma na mutu dan wata damuwa da ta sauka gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ɗayan ku ya sake ya faɗa haka. Yace ta yiwu mutumin kirki ne ya zama ya samu damar da zai ƙara kirki. Ta yiwu ko mutumin banza ne ka samu damar da zaka tuba, ka tuba.
Auren ku ya samu daga baya.
Yace in mutum ya zama ba makawa to ya ce Allah ka raya ni muddin rayuwar ta fi alkhairi gare ni, ka karɓi raina idan wafatin shi ya fi alkhairi da gare ni. Amma kada a sake ka ce ni damuwa in mutu rayuwar nan ni wallahi ba na jin daɗi kawai in mutu, kakka faɗa. Ka san me za ka tarar? Yawwa, ka an karɓe ka ne ko kuwa ba a karɓe ka ba. Da haka ka ci ka roƙi wannan. Da haka ni'ima sabuwa kullum wadda fursa ce muke ƙara samu, wadda za mu ƙara ibada, mu ƙara samun karɓuwa gurin Allah. Wannan yana gwada maka wato irin sanin Allah da shi Alhafiz yake da shi. Ibnu Hajar al-Asqalani yana gwada maka irin yadda ya san Allah. Wannan abubuwa guda huɗu da ya faɗa, ni'ima ta fili da ta ɓoye, da ɗaɗɗiya da ɓoyayya. Ya kuma yi amfani da alhamdu, ya ce duk wannan ni'imomin mun gode wa Allah a kansu, wanda in za a tsauna mutuƙar zamani ana faɗan su ba za su ƙare ba. Ni'imar musulunci kaɗai kawai ba za ka iya iyakance ta ba. Saboda haka to mun gode wa Allah akan haka. Sai ya ce wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salati da aminci ya tabbata afsa annabinsa manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salati, me salati? Ana fassarawa da tsira, amma ba tsira ba ne. Ai ba tsira ba ne. Yanzu sai di malam Musbahu, in ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsira.
To kuma ya za a roƙo annabi tsira? Shi kansa in ka so shi ka tsira, wani in ya so shi ma ya tsira. To kuma ya za ka ce kana Allah ya ƙara ya yi mai tsira? Ai masoyinsa ma ya tsira, balle kuma shi. To salati ba fasararsa tsira ba, magana ta gaskiya.
Wanda ya gudana al'ada ne.
Yawwa, kawai ana faɗa al'ada, amma ba shine fasararsa ba. Babu wanda ya san meye salati sai Allah. Shi ya san meye salati. Shi yasa kawai ta muke Allah ka yi salati, amma ba a san meye salati ba.
Ayar ba
Mu muke salati, roƙa ake. Shi yasa shi salati ko in dai ka ce ayi, Allah zai dan dama a cikin yake. Gayyarka da aka yi aka ce ka yi, kai mumini, alfarma aka maka.
Alfarma aka yi.
Amma ko ka yi ko kakka yi, na Allah ya isha annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ko kar ka
Wannan an kira ka ne ka zo ka yi, kai ma ka samu alfarma, ai maka alfarma.
Kai ma ka samu.
To salati lamarinsa tauƙifi ne, ma'ana Allah shi ya san me. Kawai fassararsa in ka zo ka ce wassalatu salati, wassalamu da gaisuwa. Dan da aka zo salamu, manzo Allah ya ce wassalamu kama qad alimtu. Shi salami kamar yadda kun sani ne dama, shi kun san shi, amma salati ne kam ga yadda za a yi shi. Amma wassalamu kama qad alimtu, eh, shi salami shine gaisuwa, sai assalamu alayka ya rasulullah. Wannan shine salami, gaisuwa ce. To da salatin da gaisuwar su tabbata afsa nabihi wa rasuli, sai ba manzo Allah sallallahu duka martabobin ku nubuwa da risala.
Na'am.
Akwai dukkan manzo annabi ne, wala akasa. Ba duk annabi ne mursali ba, amma duk mursali annabi. An fahimta?
An fahimta.
Sadaka akwai wanda shi iya annabta aka bashi. Malamai sun yi magana tsakanin me bambanci tsakanin annabi da manzo. Wasu suna ganin shi annabi wato wanda yake samun labari daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ba umarce shi da ya isarwa da wasu ba. Shi kuma manzo shi ne wanda aka ce isarwa da wasu saƙo. Saboda haka wannan shi ake cewa manzo. A sawa'an an ba shi littafi ko ba a ba shi littafi ba, domin akwai manzanni da ba a ba su littafi ba, sun zo ne sun yi aiki da littafin da ya gabace su. Yanzu tun daga Annabi Musa alayhi salam, duk annabawan da suka zo bayan Annabi Musa da Attaura suke aiki har sai da Annabi Isa ya zo. Domin ita Zabura ai kamar hikimomi ne a ciki, ba awamiru ne da nawahi ba, hikimomi ne a ciki. Amma Attaura ita ce da awamiru da nawahi, ku yi kaza ku bar kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ba a samu littafi ba sai Injila. Kenan duk su Annabi Yusufa da suka zo dukkaninsu da Attaura suke aiki, duka da suka zo baya duk. Da haka wato har sai da Annabi Isa ya zo. Annabi Isa ya zo shine kuma aka ba shi Injila. Kuma daga nan duk wani annabi da zai zo shi ma Injila ce, har sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo kuma aka rufe, aka cika manzanci, aka ba da Alqur'ani, kuma shi aqibu ne, fala nabiyya ba'du, ba annabi a bayansa alaihi salatu wassalam. To da haka wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne kuma manzo ne. Sai ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sunansa kenan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda suna ne wanda kila an gaya wa Sayyida Amina ta sa masa a cikin mara'i da mashahidu da ta gani, kila kuma an ce Abdulmuttalibi ne aka yi masa ilhama ya sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye shi wannan sunan babu cikin sunan iyaye da kakanni, ya aka yi? Ce ina so mutanen ƙasa da na sama duk su yaba masa, eh, ya zamo abin yabawa a sama da ƙasa, eh, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi Muhammadin wa alihi da alayensa. Alayensa an yi magana kan alu da ahalu.
Na'am.
Su alu akwai wanda suka yi bawa kalmar ma'ana gamammiya, duk mumini mai tsoron Allah ma alun nabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin eh, alu kenan, Alif da almadda da madda ko
A alif.
Wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ai ba 'ya'yansa ba ne ko? Da aka ce ali fir'auna, ai jama'a suke ko?
Lalle. Lalle.
To kaga ashe alu ɗin nan sukan ɗauki jama'ar mutum. Kaga mumini taqi yakan iya ɗauka. To kuma takan take da sifa keɓantacciya. Wasu su ce ahalu ɗin ita ce mai sifa keɓantacciya, ana nufin makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi maganganu ciki, wanda aka haramta musu cin zakka da sadaka, wato alu aqilin, alu aliyin, alu ja'farin, alu abbasin, wanda aka hana musu cin zakka da cin sadaka kenan.
Kamar sunfi ne wannan na Ahlul Bait.
Yau wani Ahlul Baiti. Kaga idan kuma aka zo aka daɗa tsuke ma'anar sai a ce ahlul aba'i, wanda manzo Allah ya sa musu bargo, ya rufa musu bargo, Sayyidina Ali, sayyida Fadima, sayyidina Al-Hasan da sayyidina Al-Husayn. Idan an wasa'a kalman, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna shigowa, saboda qadiyan da aka taho da maganar yadda aka taho ayar, ana ta magana ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa kaza kaza. To Ahlul Baiti, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna shiga, sai ka ce kuma shiga ta musamman su kuma wayannan ahlul aba'i din, domin sai da Ummu Salama tana gurin sannan manzo Allah ya lulluɓe su da bargo, za ta shiga, ya ce a'a, ke matata ce kuma kina kan alkhairi.
Kamar suna ta keɓance.
Yawwa, ta ke suna ta keɓance wayannan, da haka suna da matsayi na musamman. Wayannan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da matsayi irin nasu na iyayen mu'minai kuma mu'minai, kuma su ma ahalin gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kenan. Ahlul Bait din in aka dan a kawar da saɓani da rigima sai ka ce mataki mataki ne har zuwa mataki na ƙarshe kenan.
Na ƙarshe.
To wannan salatin ya tabbata gare su, wa sahabihi, da sahabbansa, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai salatu a nan ya game duka wannan sunfi.
Ya game duk wannan sunfi din da sahabbai. Suwaye sahabbai? Sahabbai aka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai al-Imam al-Bukhari ya ce wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da gaskiya da shi ya zama cikin sahabbai. Aka zo aka yi ta taqibi, to an ce sai an gani akwai sahabi makawo irin su Ibnu Ummi Maktumin, su ba su taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kuma sun yi imani, ya za a yi? Shi dai wannan Khatimatul Hufaz din shine ya ba da ta'arifin da duk wanda suka zo a bayansa akan sahabbai akan sa ake tafiya, kuma zaman lafiya ka bi wannan din.
Alhamdulillah.
Duk wani wanda zai kawo maka shubha da wani waye da waye, rigima zai saka a cikin abin da la da'ila lahu.
Kamar da yanzu a zamani shine mawqifi mafi karɓuwa.
Shine mafi karbuwa, shine mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam. Sahabi wanda ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai ba da gaskiya da manzon Allah kuma ya mutu kan musulunci. Shikenan kaga mallaki ya ce, bai ce marra'a ba, wanda ya gamu ko da ya gan shi da ido ko bai, inda ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi wafati a musulunci, sahabi ne. Kaga na farko da ya ce mallakiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bai gamu da Annabi ba ya fita.
Haka.
Yawwa, sannan mu'minan bihi, ya ba da gaskiya da shi kenan, wanda suka gamu da Annabi amma ba su ba da gaskiya da shi ba ya fita.
Bari
Yau sawa'an ko da bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi imani, to baya cikin sahabbai.
Na'am.
Mana ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma har wanzu Allah bai yi imani ba sai bayan wafatin, to ya fita, baya cikin sahabbai. Wa mata alal Islami, kuma sannan sharadi ya wafati a musulunci nan, banda wanda suka yi ridda. Wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wanda suka yi ridda lokacin sai na Abubakar kenan, banda wayannan suka mutu a ridda, a sai ya zamo ya yi wafati a musulunci. Na haka wannan shine sahabbai. So da haka duk wanda yake wannan, mu a itiqadin mu da magabata Ahlus sunna wal jama'a, wa'annan duk yan aljanna ne.
Alhamdulillah. Haka.
Yawwa, duk yan aljanna ne. Abinda duk ya gudana tsakaninsu haka ake.
Shikenan.
Shikenan, dama ba ma'asumai ba ne. Abin da ya gudana kai ta kanka mana, kai ta kanka. Mutanen zamanin ka ba a so ka faɗi aibinsu. Idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika. In kana so ka faɗi aibin wani ka, kai ba ka da shi ne, ka tuna naka mana, to ka faɗi naka mana, ba ya ba ka ƙyale uwa ka shagala da naka. Saboda haka sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, ummatun qad khalat, al'umma ce da ta wuce. Ran kiyama ba za a tambaye ka a ce sahabi wani me yasa abu kaza ya faru da ba wanda ya tambaye, amma ran kiyama za a iya tsare ka akan kanka a tambaye ka, to ba wanda kai abin da yake gaban ka ba. Saboda haka mu itiqadin mu duk yan aljanna ne, ko ba wani da zaka zo ka ware mana ka ce wani sahabi kaza ya kai ma yanzu a wannan zamanin Akwai mutumin da yake da nagartar da bai ɗaga ido ya kalli mai cutar da shi.
Wallahi. Gaskiya akwai.
Ko ba zai daga duk cuta da zagi da waye, ba zai hana ya mai mu'amala kyakkyawa ba, ruwansa da shi, ya taimake shi in taimako ya ba. Akwai wannan. To kuma sai sahabbai masu ƙololuwar daraja su ne za su yi kulli, za su kullace wani abu ko za su yi wata damuwa, ba su da wannan daraja, su tafi ƙarfin haka. An yi wani abu ne don duk abubuwan da ya gudana don wata hikima ne ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Amma sahabban nan da ya faɗa, wanda ya hau wannan tarihin, duka 'yan aljanna ne gabaki ɗayan su. Eh, yardaddu ne na Allah, Allah yarda da su, sun yarda Allah ne ya zaɓa wa manzo Allah su.
Mm.
Sadaka allazina saru fi nusrati dini, wanda suka yi tafiya cikin taimakon addinin sa, addinin Allah, addinin musulunci, sairan hasifan, tafiya wadda take mai gaggawa, babu sannu sannu.
Mm.
An dawo daga Kandaku, ana dawowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zuba mai ruwa yana wanke kai. Sahabbai wasu ko gida ba su karasa ba. Wanda yaƙin Khandaku ɗin nan shine yaƙin da Allah yake faɗa cewa hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An ga tashin hankalin da ba a taba gani ba. Sahabbai ba ku fi ku 3,000 ba, an yi runduna ta kafirai mutum 12,000 sun zo za su yaƙe ku. Kuna cikin fama ga yunwa, duk duwatsu kuka ɗaɗɗaura a cike, wannan yayi kwana 10 bai ci ba, wannan kwana 5 ba abinci, wannan kwana 6. Kuma an zo an ce za a haƙa gwalalo, za a haƙa gwalalo mai mita kusan 9 a ƙasa zurfi, kamu nan kuma mita 4 za ku haƙa, kuma kewaye Madina za ku yi da wannan haƙa. Ku nan mutum 10 an ware muku an ce ku haƙa zurfi mita 9, faɗi mita 4, daga nan zuwa guri kaza. Ana wannan aikin, ana cikin yi, ba abinci da za a ci, ga kafirai mutum 12,000 sun taho. Aka zo aka ce muku ga Yahudawa can Banu Quraiza, su ma sun haɗa kai da kafirancan sun faɗa cikin Madina cikin gwadon mata da ƙananan yara. To ina za a bari? Nan ɗin za a bari waɗannan 12,000 su ƙara su shigo, ko a'a za mu bar ƙananan yara da mata waɗancan Yahudawa su cinye su? Allah ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Afa wasu zo muku ta sama ta ƙasa, kun rasa yadda za ku yi. An fa gama wannan gumurzun da wannan 12,000 Allah ya fasa su. An dawo ana shirin za a da gida, ana cire kaya za a huta. Mala'ika Jibril, manzo Allah ana wanke mai kai, ɗaya daga cikin ummatul ko Sayyida Ummu Salama ko Sayyida Aisha. Saboda haka kawai sai ta ga manzo Allah kamar ya daga sama kansa yana magana.
Mm.
Ashe mala'ika Jibril yake cewa Rasulullah, ka kwance abin kayan yaƙin ka? Ai mu ba mu kwance namu ba, Allah ya ce ayi Quraiza.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito, eh, manzo Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kada ɗayan ku ya sake sallar la'asar sai a Banu Quraiza.
Ina kiran wani ƙwarera. Sai abu da Ƙuraiza.
Nan fa sahabbai fa da wannan yaƙin an da kuma aka kuma rugawa aka tafi Banu Quraiza ta kuma can ma a tafi a je a kwafsa.
Eh. Wani da yawa ya.
Umarni daga ma'aikin Allah, wanda aka tafi wasu la'asar ta riske su a hanya, wasu suka ce a za mu tsaya mu yi, annabi yana nufin mu sauri ne.
Mm.
Wasu kuma suka ce ai ko za a kai 12n dare misali a zamanin mu kenan, suka ce ko la'asar za ta kai mu wannan, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an je, to sai mun je.
Mm. Ƙwarai. Eh, eh.
Wasu suka tsaya suka yi la'asar, wasu kuma suka sai da aka je can suka yi. Da manzo Allah ya zo, yawwa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tabbatar da su, ya ce kowa nashi yayi.
Aka samu sai an.
Yawwa, ijtihadi ya samu ƙofa a wannan lokaci, eh, kowa nasa yayi.
Alhamdulillah. Duk wanda ya zama aka ya yi.
Da haka abin da nake so mu kalla shine da ya ce suka yi tafiya cikin taimakon addinin Allah sairan hasisan.
Sairan haqiqatan.
Wannan abin fa da suka yi duk dan addinin nan ya zo mana nan ɗin nan a yadda muke ɗin nan yanzu, mu zo mu sallar isha, mu asuba, mu azhar, mu la'asar, duk dan mu same shi haka. Su kuma suka ba da rawukansu ga addinin Allah, Allah ya siya, aka yi ciniki, suka ba da ran ya ba su aljanna. Inna Allah ashtara min al-mu'mina amwalan wa anfusahum bi anna lahumul janna.
Ƙwarai kuwa.
Eh, na sai ran da dukiyar ku, ni kuma zan ba ku aljanna. Suka ce mun siyar. To fa dan haka aka yi, dan mu samu addinin salin alin. Ƙarni na ɗaya bai gushe ba sai da musulunci ya shigo mana Afirkan nan, aka kawo shi a ƙarnin Banu Umayyata.
Gaskiya.
To wa'annan su ne kai kuma da suka zo maka da addini zaka ce kai kuma su zaka yi rigima da su. Kaga ai ba amfani da tunani ba. Allah kiyaye. Wa ala atba'ihim allazina warithu ilmahu. Wannan salati ya tabbata bisa mabiyan sahabban Wanda suka gaje ilimin.
Na'am.
Eh, irin su Nafi'u kenan ba? Eh, irin su Ada'u, irin su Ikrima, manya-manyan almajiran sahabban nan da suka karɓi ilimin.
Manyan ayyuma.
Ayimma.
Na'am.
To ya tabbata wanda suka gaje ilimin daga gurin sahabbai, su ma tabi'an su suka zo suka gaje ilimin su kuma, inda su Imamu na Imamu Darul Hijra za su fito kenan, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbali.
Ta su da baka.
Eh, a tasu ɗabakar kenan, su kuma suka fito su hudun nan suka zama wato turakun addinin Musulunci, suka rairaye fiƙihun addinin Musulunci, ya zamo makoma zuwa gare su take.
Gaskiya gaskiya.
Fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahu azlamal ufqu. Eh, ya ce kaga wayannan guda hudun, eh, ya ce in ba dan su ba da sasanni yayi duhu na Musulunci. Su ne suka rairaye addinin Musulunci malam, suka fahimta maganar manzon Allah sallallahu alaihi tana nufin kaza, tana nufin kaza, tana nufin kaza, tana nufin kaza. Suka dawwana almajirai wanda suka karɓi ilimin nan a gunsu. Wannan ya karɓa jilan an jilin, eh, wato generation ya tafi ya bawa wannan generation din, wannan zamanin su tafi bawa wannan zamanin, har zuwa muka samu ilimin nan yadda yake a hannunmu. Ya ce to salatin ne ya tabbata bisa mabiyansu da suka gaje iliminsu. Sai ce wal ulama warasatul anbiya'i. Kai ko ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magada annabawa ne. Sai ya ce akrim bihim, al'adabin girman su, suwa warisa da su masu gadan, kai girman wanda suka yi gadan nan suna da girma, al'adabin girman su. Sai ce wa maurusa, da abin da aka gada din, da masu gadan da waɗanda aka gada din, kai wannan al'ajabin girman su, Allah ya ƙara musu yadda. To sai mu kwana nan, rana ita yau insha Allah ya mu tashi amma ba'ad. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma amin amin ya rabbi. Eh, sai a dan na jan nan.